أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna a cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na'am. Kalam da galata haka. Inda za a tashi nan ga alamu ya cire. Na'am. To. Na'am, hadisi na 103 ne ko? Don na ga wannan fashikin ce ta cire ana. Wa an Abi Qatada, wa an Salman ko? Kenan za mu tashi bisa kan hadisi na 103 a cikin babu adabi qada'il haja. Kenan babi wanda yake bayani akan ladubba na biyan buƙata. Za mu tashi bisa kan hadisin Salman na 103. Wa an Salman radiyallahu anhu qala لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول، أو أن نستنجي باليمين، أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. وعن سلمان دقى سلمان الفارسي يرضى الله تتبت أغريش. Kenan Salman shine Salmanul Farisi. Ana kiran shi da Alfarisi saboda mutumin Farisa ne. Kenan ya zo ne daga ƙasar Faris. Salman nasara ne daga cikin nasaru. Baban shi ya kasance shine shugaban masu kula da wuta wadda maguzawa suke bauta ma. Don haka Salmanu ko da ya taso, ya taso gidan ibada da bauta, amma sai dai bautar wuta. Baban shi shi yake kula. Akwai wuta wadda majusawa suke bauta, wadda ana ƙoƙarin katta mutu kullum, a ci gaba da bata itace da kaima da abin da ya kama da haka don katta mutu. To wanda ke kula da wutai shine baban Salmanul Farisi, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Bisa ko da Salmanu ya taso ya cinci kanshi a haka, sai ya ci gaba da kama baban shi wajen kula da wannan wuta. Kuma baban shi ya zamo yana ƙaunar shi sama ga sauran 'ya'yan shi, kusan ma kamar shi kaɗai gare shi. Saboda haka yana tsananin ƙaunar shi, bai barin shi ma hita, irin yadda waɗanda suke da tsananin kula da ɗiyansu ba su barin hita, to shi ma bai barin ɗan shi hita. Har dai Allah ta'ala ya sa Salman wata rana ya huta da wani dalili ya sa ya huta can ka bisa hanya rabon aika, sai ya gano addinin Kiristanci, sai ya je ya burge shi, kuma ya gano ya hai wannan addinin nasu na bauta wuta. Don haka sai ya zo ya nuna kawai zai je ya bi masu addinin Kiristanci. Baban shi ya hana shi. Da baban shi ya samu labarin ya biya wajen Kiristoci, kuma Kiristancin nan ya burge shi, kawai sai ya ɗaure shi, yasa aka sa mai mari, bai ma ƙara hita. To nan wurin shi kuma ya yi dabara, ya alkawali da su nasarin cewa dirar da aka samu, ya tambaya da ina ne ginshikin addinin yake, aka ce yana Sham. Ya ce to dirar da mutanen Sham suka zo, a zo a bashi labari yana nan gida. Aika wata rana sai wasu suka zo wajen harakar kasuwanci, suka zo nan wurin, sai aka je aka kai mai labari a akwai wasu 'yan Shamu sun zo. Sai ya yi dabara ya kwance kanshi, dama ya gano yadda zai iya kwance kanshi, sai ya arce ya je ya bi su. Da ya bi su ya je ya zauna wajen wani babban malami daga cikin malumman Kiristoci, ya zauna wajen shi, ya nemi alfarman ya zauna wajen shi ya ɗora mai hidima saboda ya samu albarka hima, wato malamai hidima. Kiristan ya ba shi dama ya zauna wajen shi, ya yi ta mai hidima, ya ta mai hidima, sai da rayuwar shi ta zo ƙarshe. Ƙarshe dai ya gano munafuki ne, ba kiristan ƙwarai ba ne, bai da ikhlasi cikin kiristancin. Mutane na girmama shi, suna kimanta shi, Shi kuma baya riko da kiristancin yanda ya dace, yana ma cutar mutane, yana sa su tattara kuɗaɗe su yi wane ne duk na cuwa-cuwa. Duka Salmanu ya fahimci haka cikin zaman da ya da shi. Sai da mutuwa ta zo ta same shi, Salmanu ya ce to ina son ka mana wasiya wajen wanda zan koma, wanda ka yarda yana da ilimin kiristanci. Ya mai wasiya ya koma wajen, ya ce wanda dai ya fi kowa sanin addinin kiristanci yanzu wane ne a duniya, da haka ina ma wasiya ka koma wajen shi. Ya koma wajen shi. Kai haka dai yanda tarihin shi ya zo ya nuna, ya ta cirata daga wannan malamin Kirista zuwa wannan malami, daga wannan zuwa wannan, dai ta zama da su. Duk wanda ya zauna da shi sai ya kai shi ƙarshe. In rayuwar shi ta zo ƙarshe sai ya nemi ya mai wasiya zuwa ga wa zai koma, har Allah ta'ala ya ƙaddara wato malamin da ya zauna wajen shi na Kiristoci na ƙarshe shi mutumin kirki ne, dan ya fahimce su akwai cuwa-cuwa sosai, ya gano Kiristanci da kyau. To wanda ya zauna ƙarshe wajen shi, shi yana da ikhlasi cikin kiristancin shi, yana da riko da shi da kyau. Don haka da mutuwa ta zo mai sai ya mai wasiya ya ce mashi to yanzu dai zancen da ake gaskiya ban san wani wanda yake riko da kiristanci ba da kyau kuma yake da ilimin kiristanci, duk mutane sun lalace. Da haka ni ba zan iya ma wasiya ka je wajen wani ba, amma wasiyar da za ma, akwai wani annabin ƙarshe wanda za a turo. To mu a iya karatunmu muna ganin muna gab da lokacin turo shi, saboda haka zan ma wasiya ka tahi yankin da za a turo shi ka jira, in Allah ya kaddara kana da rai zai taso. To ya bashi wato alamomi, ya nuna mai, ya sifanta mai Madina da kuma alamomin itacen dabinan da ke nan duka, ya bashi address complete. Ya ce kai ƙoƙari ka nemi wannan wajen ka je ka jira wannan annabi, ne ta shi wasiyar da zanu. Daga jin haka shi kuma Salmani ya sa a ran shi kwaɗayin sai ya je wannan yankin inda annabin zai zo. Dalilin haka Allah ya kaddara mai ya samu wasu 'yan kasuwa da suka zo daga yankin Larabawa, ya nemi alfarma su tai da shi su kai shi can Madina. Sai suka ce ba matsala, ya hau kura, ya hau kura amalanke, suka tai da shi. Sai da aka ci tahiya aka yi nisa inda ko sakin shi aka yi bai iya koma gida, sai suka ci amanar shi, suka saida shi matsayin bawa a wata kasuwa. To da Allah ya tashi gwaninta shi sai ya sa wanda ya saye shi, shi kuma wani Bayahude ne mazaunin yankin Madina. Na haka wannan Bayahudan da ya sai Salman al-Farisi sai ya tai da shi. Ko da ya tai da shi, Salman yana ganin yankin sai ya ji wani irin daɗi, ya wani irin farin ciki, ya ga karatun da aka mashi ga fasarar shi na a aikace, wurin nan ne dai da aka siffanta mai. Kawai sai ya ji daɗi, yana nan yana ta bauta, yana hidima ga mai gidan shi, har sai lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun yana Makka ya samu labarin, dan yana bin labarurruka, ya samu labarurrukan shi. Yana jira kawai ba da jimawa ba sai manzon Allah kawai hijira ya zo Madina. Da ya ji labarin ya zo Madina, a lokacin ya bi kowace irin hanya sai da ya samu ya je wajen shi. Kuma dama can karatun da aka mai an bashi wasu alamomi guda uku, an ce in dai wannan alamomin suka cika to kakka yi kwankwanto kawai annabi. Alama ta farko shine in ka gane shi ka bashi sadaka, in ka ce mai sadaka ce bai ci, domin shi ba ya cin sadaka. Alama ta biyu shine ka bashi kyauta, in ka ce mai kyauta ce to yana cin kyauta kuma yana karɓa. Alama ta uku shine yana da wani tambari na annabta wanda yake a nan bayan tsakanin kafaɗan shi da wuyan, tsakanin wuyan shi da kafaɗan shi a bayan shi nan wurin. Kenan za ka ga shi kuma wani nama ne yake tattara a nan wurin, akwai gashi gashi a jikin shi, aka siffanta mai shi da kyau, aka ce wannan tambari ne na annabta. To Salman al-Farisi ya riƙe wannan da kyau. Lokacin da Allah ya haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji an ce ya zo Madina, mutane na ta tururuwa kan shi, har sai da ma ya faɗa da mai gidan shi, da mai gidan shi ya gano yana son sai ya je can wurin. Amma ƙarshe dai Allah ya sauƙaƙe mai hanya ya samu ya je wajen manzo Allah sallallahu, zuwan shi na farko sai ya kai mashi wato wani dabino, sai ya ce wannan sadaka ce na kawo. Sai ya koma gehe ya zaune yana kallo manzo Allah sallallahu ya rarrabe wa sahabbai shi, shi bai ci ko ɗaya ba daga ciki. Daga nan sai ya tashi ya tahin shi. Da ya dawo bayan kwana biyu ya ƙara dawowa, sai ya zo da kwatankwacin wannan, sai ya ce wannan kyauta ce na kawo. Sai ya ga manzo Allah sallallahu ya ci kuma ya rarraba wa sahabban shi daga ciki. Sai ya ce tawo, alama biyu ta tabbata. Aka ce wata rana ya yi wani zuwa, dama zuwa yake sai ya zauna majalisar manzo Allah sallallahu ya yi shiru yana sauraron abin da ke faruwa, yana karantar su. To wata rana sai aka je wajen wata janaza tare da manzo Allah sallallahu. Ana tahiya shi sai ya dawo bayan manzo Allah yana ta ƙoƙarin sai ya leko daga cikin Ko da manzan Allah ya haɓamo da abin da yake ne, sai manzan Allah da gangan sai ya sabke mayahin shi, ya ƙasa ƙasa da shi, sai ya gani da kana gani sai ya rungume manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fashe da kuka. Da haka ya faɗa manzan Allah sallallahu labarin shi. Shi yasa manzan Allah sallallahu sai ya gaya wa sahabban shi cewa to ya kamata a yi cikaro cikaro a samu a ‘yanto Salmanu daga hannun wannan Bayahuda. Ya gaya mai irin wahalar da yake sha ga hannun shi. Don haka dai ya je, manzo Allah ya ce ka je ka yi magana da mai gidanka, idan zai ‘yanta ka ya ga ko nawa yake so a bashi. Mai gidan kawai ya sa tsanani, ya ga kuɗi masu yawa, kuma banda kuɗi ya ce kuma sai an dasa mai wato itacen dabino masu yawa. Ina tunanin iccen dabino 500 ya ce yake so a dasa mai ‘yan ƙananu, banda kuɗaɗen da za a bashi. Ya zo ya faɗa wa manzo Allah sallallahu, take nan kai tsaye aka samu wani sahabi ya ce ni na ba da kaza, wani ya ce ni na ba da kaza, aka haɗa kuɗin jimilla aka miƙa mai, aka ce je ka kai. Manzo Allah ya ce mu za mu raka shi a dasa wannan itacen. Don haka aka je iccen dabino na farko manzo Allah ya dasa shi da hannun shi. Sauran sahabbai su ma suka yi ta dasawa, aka yi ta dasa, sai da aka dasa wannan itacen dabinon gaba ɗaya, aka yanto Salman. Don haka manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait, amma ne yana daga cikin mu ahlul bait. Don haka manzon Allah sallallahu ya yanta Salman. To wannan shine takaitaccen wato labarin Salmanul Farisi radiyallahu anhu. Don haka kuma ya rayu tare da manzon Allah sallallahu har sai da Allah ya karɓi ran manzon Allah, yana nan da ran shi daram. Yasa wasu malamai suke cewa Salman al-Farisi babu sahabin da yake da irin shekarun shi, domin shekaran shi 330, wasu suna cewa 360 ma gare shi, wasu kuma suna faɗin ƙasa ga haka. Da haka dai Salman al-Farisi radiyallahu anhu, to ka duba in ka dibi irin rayuwar da yayi da fastoci ko da manyan malaman kiristoci, ya rayu da wannan, Allah ya karɓi ran shi, ya rayu da wannan, ya jima. Ko ma dai shekarunsu ba su kai haka nan ba, yana da dai shekaru masu yawa. To wannan hadisin Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya rawaito shi, ya ce nahana rasul laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an nastaqbil al-qiblata bi gha'itin aw bawl. Haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu mu huskanci al-qibla da bayan gari ko bawali, aw an nastanjiya bi yamin, ko kuma mai tsarki da hannun dama, aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar, ko kuma mai tsarki da wato dutsen da bai kai uku ba, aw an nastanjiya bi raji'in, ko kuma mai tsarki da kashin dabba, aw azumin ko kashi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. To wannan hadisin za mu ga cikin shi akwai hana-hana guda nawa? Hana-hana guda kusan huɗu. Hani na farko shine hani game da fuskantar alƙibla da bayan gari ko da bawali. Hani na biyu, an yi hani game da yin tsarki da hannun dama. Hani na uku, an yi hani game da yin tsarki da dutsen da bai kai uku ba. Hani na huɗu shine an yi hani a yi tsarki da kanjilo ko ƙashi. Wannan hanin na farko shine fuskantar alƙibla lokacin da mutum zai yi mi? Lokacin da mutum zai yi bayan gari ko bawali. An hana mutum ya fuskanci alƙibla kamar yanda irin haka ya gabata ko? Mun karanta irin shi ko? Ko mu karanta irin shi ba? To ma'ana wannan ɗaya ne dai daga cikin ladubba na biyan buƙata. Lokacin da mutum zai yi bayan gari ko bawali, an hana shi ya fuskanci alƙibla, kuma an hana shi ya ba alƙibla baya, sai dai ya kauce mata. Kenan idan alƙibla ƙasar su tana gabas, to shi sai ya kalli ina? Sai ya kalli arewa ko kudu. Idan kuma alƙiblar ƙasar su tana yamma, sai ya kalli ina? Arewa ko kudu. Idan alƙiblar ƙasar su tana arewa, sai ya kalli ina? Gabas ko yamma. Don haka wannan ya danganta daga inda ƙasar ku take. Don in an ce alƙibla, me ake ni da alƙibla? Ka'aba ko? Ita ce alƙibla. Wanda bai sani ba an ce mai alƙibla sai ya ce gabas, saboda shi a ƙasar su alƙiblar su gabas ne. To ba matsala in ka ce gabas, saboda a nan mu alƙiblar mu gabas ne. Amma dai asalin alƙibla ba gabas ba ne. Ka'aba ita ce alƙibla. Tana yi ba in ka tai China kaga abin ya saba ko? Ko kuma in ka je wata ƙasa can tsallake sai ka ga ashe su alƙibla wajen su ba gabas ba ne. Na an tambaye ka ina alƙiblan mu take, sai ka ce mahudar rana. To akwai inda in ka je mafaɗar rana ne alƙibla. Akwai kuma inda in ka je wato kudu ne ko arewa nan ne alƙibla.
Don haka ya kamata da ya kasancewa alƙibla ita ce Ka'aba, kuma Allah ta'ala cewa yi wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, duk inda kuke a duniya to ku juyar da fuskokinku a can wajejen. Don haka juyawa a kalle ta, shi yasa kaga waɗanda ma suke wajen Ka'aba su kewaye ta suke ko a ga aka kewaye ta wani ya kalli ina, wani mahudar rana, wani mahaɗar rana, wani ya kauce. Saboda haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a fuskanci alƙibla, saboda alƙibla ana fuskantar ta ne saboda ibada. To tunda saboda ibada ake fuskantar ta, kenan yana cikin girmamawa gare ta kar a fuskance ta akan wani abu na ƙazamta, domin girmamawa a gare ta. Saboda haka wannan hadisin ya yi nunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana fuskantar alƙibla lokacin bayan gari ko kuma lokacin. To amma akwai hadisin Abdullahi ibn Umar, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda yake cewa ya hawo ɗakin Hafsa wata rana ko Abdullahi dan Umar, Hafsa ‘yar uwar shi ce ko da ya Umar bin Al-Khattab. To ya je gidan ya hawo ɗakin, me ya kai shi ya hau saman ɗakin? Allahu alam. Tana yi wa wata buƙata ko wani aiki ko kuma irin wasan yara ko, tunda yaro ne shi a lokaci. To ya dai hau can saman ɗakin, ya ce sai ya cinkayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana biyan bukatan shi. Mustaqbil Sham mustadbir al-Ka'aba, ya huskanci Sham ya ba Ka'aba baya. To wannan riwaya wanda wannan hadisin amma na ji wani dan Kala Kato wai yana zagi akan shi, yana reni ne da wulaƙanta annabi. Don haka muka ce maku hadisai ku sake su, cikin su akwai cin mutuncin annabi. In banda cin mutunci yanzu wani ma cewa ya hau saman ɗaki ya ga annabi yana bayan gari. Wai ɗan ƙalaƙatan sai ya ce yanzu in uban shi ne ya gani ya zo ya ce ya gane shi, saboda shi jahili ne, daƙiƙi ne. Wai yana son ya nuna mutane kamar hadisai suna cin mutuncin manzo Allah sallallahu ko irin yanda wata rana wani ɗan Kano shi ma ya ɗora jawo wasu hadisai ko yana son ya fassara su cewa wai hadisan suna cin mutuncin annabi. Shi kuma ƙoƙariya ne, kadu yin kirul mar'u daw ash-shamsu min Ramadi. Mutum yakan iya yayi musan hasken rana saboda ciwon ido da yake. A ce ga rana nan ta hoto ya ce kai shi duhu yake gani. Yawan matsala ne, dole ka ga duhu saboda idan ka yana da matsala. Don haka mutum wanda yake da lalatattar zuciya da irin ta kafirai arna wanda ba su da imani, baka ga yanzu hatta nasaru ba, musamman mutanen Faransa suna karatun musulunci, amma su me suke gani? Banna suke gani da kuskure ko? In sai karanta hadisi an ce annabi ya ce umirtu an uqatila nas, mu sai mu dora ganin shi da ma'ana mai kyau muna fassara shi, su kuma sai su dora ganin ta'addanci. Su kawai abin da yake haska masa annabin ta'addanci. Bu'istu baina yaday sa'a bisayf, an turo da takobi gaba ga alkiyama, sai su dora ganin to kaji da takobi aka turo shi, shi ya zo da ta'addanci. Ba haka suke fassarawa ba su? Haka suke fassarawa, suna nan suna karatu suna wallafe wallafe su ma, musamman mutanen Faransa. Su sai su ɗora fassara ayoyin Allah da hadisai da wata fahimta karkatatta irin ta kafiri da mai duhun kai. Mu kuma kau sai mu fassara shi da fassara mai kyau irin ta musulmi wanda suka yarda da Allah suka kike girmama annabi. To haka nan ne shi ma ɗan ƙalaƙato saboda karkatacce ne, bauɗaɗɗe, lalatacce, wulaƙantacce, tozartacce. Don haka sai ya zamana idan zai fassara ire-iren waɗannan hadisan sai ya fassara su da karkatacciyar fassara irin wadda ta dace da ta kafirai. Amma tsakani da Allah musulmi ya ce wai yanzu ya zai ce ya hau saman ɗaki ya cin kayi manzon Allah yana bayan gari kaza da kaza. To kamance da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake faruwa gidan shi umarni aka ya dora faɗi. Yanzu idan kai mu'amala da matarka ta zo ta gayi ta yi zunubi ta keke wanda yana iya kai ta wuta, kai ma idan ka gayi, amma su matan annabi faɗi suke saboda karatu ne. Kuma Allah ya masu umarni ya ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma, ku ɗora ambata abin da ake karantawa a cikin gidajenku na ayoyin Allah da sunnar annabi. Duk abin da yake faruwa Allah ya masu umarni su ɗora ambata wa mutane. Aisha take ba da labarin wahayi ma ya ɗora sauka tana cikin bargo guda ita da manzo Allah sallallahu. Yanzu in wani abu ya faru ko sallama aka yi wa mai gida yana tare da matar shi sai ta zo tana faɗi. Ai kaga ta ci amana ko? Ta yi cin amana aure kuma za ta samu zunubi. Don haka manzo Allah sallallahu yana da khususiyya wadda wani baya da irinta. Shi duk abin da ya fito daga gare shi ambata shi karatu ne, karantarwa ce, ilmantarwa ne, faɗakarwa ne, nusantarwa ne, shiryarwa ne.
Amma wani daban babu. Don haka kai da zaka cewa in ya ga uban shi, ai ba zai faɗi ba, saboda uban shi ba abun koyi ba ne. Uban shi idan ya ga uban shi yana bayan gari sai ya ƙyale. Saboda mi? Saboda in ya gai ya ci mutuncin uban shi, ya tozarta shi, bai girmama shi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me ma'ana fi rasulillah? Ai fi sha'ani rasulillahi kullihi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin sha'anin manzo Allah sallallahu gaba ɗaya abin koyi ne ga mutane. Saboda haka ake karantawa don ayi koyi da shi. Shi kuma kaga da zaka ce ayan uban shi ne, Allah bai ce ayi koyi da uban shi ba. Don haka dai wannan ɗan Kala Kato yana faɗin irin maganganu ne wanda suka dace da kwakwalen shi masu duhu. To abin da nake so in gai shine wannan hadisin na Ibn Umar cikin shi ya nuna manzon Allah ya ba Ka'aba baya ko ya huskanci Sham. To shine da malamai suka haɗa hadisan suka ce ya za a haɗa su. Ga wannan ya ce, sai malamai suka faɗi maganganu guda biyu a kansu. Magana ta farko shine malaman da suka yi fatawan cewa kawai bai dace ba a huskanci alƙibla ko kuma a bata baya da bayan gari ko da bawali, ko a cikin sahara ko a cikin gidaje, kawai bai dace ba. Dalili shine domin wannan hadisin da manzo Allah sallallahu ya hana. Suka ce shi kuma wancan na Ibn Umar ya inganta, dan riwaya Bukhari da Muslim ne shi ma ko. Suka ce wancan riwayan ta Ibn Umar za a ɗaukanta a matsayin wato khususiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan abu ne wanda yake bance shi kadai. Suka ce domin idan manzon Allah ya yi hani game da abu ko ya yi umarni da abu, sannan kuma ya zo ya aikata saɓanin shi, to ana ɗaukar shi aikin shi matsayin khususiyya, keɓantacce ne gare shi, mu za mu bi umarnin shi. Don haka shi manzo Allah sallam shi kadai ya keɓanta ya haka, amma mu tun da ya ce karmi karmi. Wannan shine fahimtar Ibn Taymiyyah, kuma shine fahimtar almajirin shi Ibn al-Qayyim, kuma shine mazhabar Abu Hanifa da Hanafawa, kuma shine mazhabar Hanabila a wata riwaya daga cikin riwayansu, dan Hanabila su suna da riwaya biyu a cikin wannan mas'alar. To a wata riwaya wannan mazhabar Hanabila ne, idan suna ganin cewa ko a cikin daji ko a cikin sahara ko a wajen sahara ko inda ke da katanga ko inda ba katanga, kawai mutum ba zai fuskanci alƙibla ba in zai bayan gari ko bawali, saboda girmama alƙibla. Wannan shine fatawansu. Kuma wannan fatawai ita ce da dama daga cikin malamai suka yi riko da ita, musamman na baya-baya, saboda fatawi ne na muhaƙaƙai. Su kuma Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim an san su muhaƙaƙai ne, sai sun tantance sun haɗa nasoshi sannan suke fitar da hukunci guda. Yasa Ibn al-Qayyim cikin sharhin da yake yi har yake cewa yau in muka ce sai cikin sahara mu fuskanci a cikin sahara ba za mu ba Ka'aba baya ba, ba za mu fuskance ta ba, amma in akwai katanga min iya fuskantar ta kuma ba ta baya. Ya ce ai aka duba cikin sahara ma duk dajin da mutum zai shiga, to shi ma ba a rasa wasu duwatsu manya a koma ina ne, dan tsakanin shi da Ka'aba dole sai an sami gine-gine da manyan duwatsu da waye. Ya ce kenan shi ma ya halatta ya fuskanci ta ko ya bata baya. Don haka shi dai bai ga wani dalili ba na cewa kana cikin wurin da ke da katanga, don haka ka iya ba alƙibla gaba ko ka bata baya. Da haka shi a fahimtar shi wannan kawai abu ne ke ɓantacce ga manzon Allah. Mu za mu yi aiki da cewa za mu girmama Ka'aba, ba za mu bata baya ba, ba za mu bata gaba ba, ko da a cikin gida ko kuma a cikin daji. Wannan shine. Sai fatawa na biyu, magana ta biyu shine maganar malaman da suka ce wato wannan hadisin na Ibn Umar ya sa kenan za a fahimtar cewa in a cikin gida ne, cikin banɗaki wanda yake da katanga, to babu laihi idan mutum ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya. Amma in a cikin sahara ne, to nan wurin mutum nan ne mutum ba zai bata gaba ba ko ya bata baya, sai dai ya saba ma wajen alƙibla ya kauce mata. Yana wannan kuma shine fatawan al'a'imma Imam Malik da Imam Shafi'i da riwaya ɗaya daga cikin riwayoyin Hanabila, tana ce suna da riwaya biyu su ma. Mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal ɗaya daga cikin riwayoyin su kenan tare da waɗannan a'imman yake. Kenan sai mu fahimci cewa ƙauli na a'imma guda uku, Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal, a fatawansu shine idan mutum yana cikin wurin da yake da kewaye akwai katanga, to babu matsala ya iya fuskantar alƙibla kuma ya iya bata baya saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar. In kuma mutum yana cikin sahara inda ba kewaye yake ba, zai yi bayan gari ko bawali, to.
To nan ba zai fuskanci alƙibla ba kuma ba zai bata baya ba saboda aiki da wannan hadisin. Kenan wannan shine maganganun malumma akan wannan mas'alai, akan kuma wannan hanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai hani na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da an nastanjiya bil yamin, ai istinja'i da hannun dama. Abinda ake cewa al-istinja'u, al-istinja'u shine izalatu atharil kharij min as-sabilai, gusar da kuhan abin da yake hutawa daga ƙofa biyu, bayan gari ko bawali. To gusar da wannan kuha kuhan shi ake ce mami al-istinja. Idza kana bil ma'i yusamma al-istinja, wa idza kana bil ahjari aw nahwiha yusamma al-istijmar. Kenan in an yi shi da ruwa istinja kenan, in kuma an yi shi da duci ko kuma wani abu wanda yake zama madadin duci, to shi ake ce ma istijmar. Kenan gusar da dai ko hai shine al-istinja wannan inda ruwa ne. To manzo Allah sallallahu ya hana kenan mutum yayi amfani da hannun shi na dama a wajen tsarkake wajen bayan gari ko wajen bawali. Wannan kuma ya gabata irin shi, saboda hannun dama ana amfani da shi wajen girmamawa da mutuntawa da ababe masu tsafta da tsarki, amma ba amfani da shi wajen ababe na ƙazamta. Aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar. Kenan hani na uku shine manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani game da a yi tsarki da dutsen da bai kai uku ba. Kenan wannan ya nuna ya halatta mutum ya tsarkake bayan gari ko ya tsarkake bawali da abin da ba ruwa ba, don takan yi mutum bayan gari ya kama shi ko bawali wajen da babu ruwa kusa ko. To kaga sai ya amfani da wani abu wanda ba ruwa ba saboda sauƙin shari'ar musulunci, duwatsu ko kuma wani abu wanda ba duwatsu ba. Idan duwatsu ne ko kuma wani abun ne daban, to ana son dai karamci ya zama ya kai guda nawa? Guda uku. Kaga an gayi karamci amma ba a gayi yawanci ba. Idan kai amfani da guda uku ka goge wurin ya gogu da kyau, shi kenan ka tsarkaka. Idan kuma kai amfani da uku bai gogu ba, bai wanku ba, to kana iya ƙarawa. Wajen yawa ba adadi, amma wajen karamci akwai adadi. Karamci shine guda uku, daga uku zuwa sama zuwa barkatai. In sai ka yi sau 100 sannan ya tsarkaka, sai ka yi sau 100. Amma ƙasa ga uku, in ka goge sau ɗaya bai wanku ba, ko da kai kana ganin yan kuto, a shari'ar Allah kai baka da tsarki. In ka wanke ko ka goge, in ka shahe ko ka goge sau biyu bai gogo ba, ko da kana ganin ka tsarkaka, to an hana wannan tsarkin a musulunci bai tabbata ba. Kenan dole a shari'ance sai ka shahe ko ka goge sau nawa? Sau uku. Kenan ƙasa ga haka ba za a yi ba. To sannan wasu malamai sun yi bayanin cewa shin wai gugai goge wacce ake lura da ita ko kuma adadin ne ake lura da su? Wasu malamai suka ce goge wacce ake lura da ita. Don haka in ka samu duci mai kwar uku sai ka goge da wannan ɓangaren, ka iya jirkito wancan ɓangaren shi ma ka ƙara goge ka, in dai ya gogu shi kenan ya wadatas. Suka ce domin abin da ake lissaha shine gugai, ba adadin dutsen ba. Don haka akalla min salasta hajar, wannan wajen malaman da suke da wannan fahimtar suka ce ba dutsen ba ne da kanshi, a goge wacce da kanta. Don haka idan duk duci ɗaya za ka yi guga guda da shi, to sai ka nemo guda uku. In kuma babban duci ka samo wanda yana da ɓangarori guda uku lahiyayyu, wanda kana ganin ya wadatar da kai wajen wanke, wajen gogewa, to kawai wannan ya wadatar. Haka malamai suka ce. Haka ma ana iya amfani da abin da ba duci ba, duk wani abin da yake da tsarki wanda za a iya gogewa da shi, ko wata takarda wadda ba ta da rubutu, abin girmamawa, ko kuma wata dukkanin wasu tsumma, ko dukkanin wani abu mai tsarki ka iya amfani da shi, ko kuma irin abin nan lotus wanda ake amfani da shi yanzu, ko wanda za ka same su ma da yawa daga cikin makewayu za ka samu, za ka tarda akwai su ko an al'aje. To kaga irin wannan sai ka jawo ka shashahi in ba ruwa. Don haka shi tsarki wannan yana da halaye guda uku: ko dai mutum ya yi shi da ruwa zalla, ko shine al-istinja, ko kuma mutum ya yi shi da wani abu wanda ba ruwa ba, duwatsu ko wani abun gogewa ko wani abun shahewa, shine al-istijmar, ko kuma mutum ya haɗa biyun gaba ɗaya. Kenan tsarki yana da halaye uku: yi da ruwa kaɗai, yi da wani abu wanda ba ruwa ba, Haɗa wani abu da ruwa, shi kuma wannan na ukun shine mahihici. Domin malamai sun ce dalilin shine Allah ya yabi mutanen Quba, ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Yace ya yabe su saboda su a abibi suke haɗawa, in suka goge suka goge suka goge kuma sai su kawo ruwa. To sai wasu malamai suke ganin haɗa biyun shine mahihici, kuma ya kaiwa makura wajen tsarki. Duk mutumin da zai shashahe ya goggoge sannan ya kawo ruwa, to zai zama mutum mai tsarkaka. Don haka Allah ya yabe su, ya ce mazaje ne wanda suna son su tsarkaka, shi kuma Allah yana son masu tsarki. To don haka yin wannan shine mahihici. Hani na huɗu, aw an nastanjiya bi raji'in aw azmin, ko kuma mi tsarki bi raji'in da kanjilo, kashin dabbobi ko shine raji'. Kenan duk abin da dabbobi suke fitarwa na bayan garinsu, wanda shine ake ce as-samat da larabci ko taki. To al-asmida gaba ɗaya, al-asmida waɗanda suke busassu, kenan ko da yana da tauri, dan ka iya samun nan raƙumi ko ka ji shi ƙirƙirƙir ko na saniya ya bushe ya tauri, kana ganin ana iya shahiba da shi lahiya launi, to ba za ka yi amfani da shi ba saboda manzo Allah sallallahu ya hana. To in ka an hana na dabbobi, ba azancan na ɗan adam ko? Eh, ko da ka samu ɗan adam shi ma ya bushe, ka ce bari ka shahe da shi, a ba a wannan zancen. Au azumin, ko kuma kashi. Kenan a nan shi wannan hanin yana nuna mana an hana yin tsarki da abu biyu. Abu na farko shine bayan garin da yake hutawa daga dabbobi gaba ɗayansu, kuma wace irin dabba ce, yana wannan ba a tsarki da shi. Na biyu shine ƙashi. Shi bayan garin da ke hutawa daga dabbobi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi dalili. Dalili ya ce domin abincin aljannu ne, abincin ‘yan uwanmu ne aljannu. Tun da abincin aljannu ne, kenan bai kamata ba ka sa mashi datti ko suna amfanuwa da shi. Duk abin da ake amfanuwa da shi bai dace ba kai ka wulakantar da shi. To wannan kuma shi ma karatu ne. Ɗan abin da aljannu za su amfana da shi an hana a musulunci, ladabi ne daga cikin ladubba na musulunci, ba za ka ɓata shi ba. To balle abin da ƴan uwanka wanda kake gani ɗan adam suke amfanuwa da shi, ka zo ka gurɓata shi ko ka ɓata shi. Sannan kamar yadda kuma watakila akwai hadisi nan gaba zai zo, daga cikin dalilan da suka sa aka haramta yin amfani da bayan gari, domin shi bayan gari bai da tsarki. Abin da bai da tsarki kuma bai tsarkakewa, sai mai tsarki ke tsarkakewa. To shi kuma bayan gari baya tsarkakewa. Kaga kenan wannan dalilan guda biyu suka sa shi aka hana yin tsarki da shi. Shi kuma kashi, dalilin da yasa aka hana yin tsarki da shi shine domin hadisin manzo Allah sallallahu ya tabbatar da duk ɗan adam in suka yadda kashi, to Allah yana lulluɓe wannan kashin da tsokoki. In aljannu suka gani sai su amfana. Eh, shi ma saboda aljannu ne su yi su amfana, saboda haka aka hana a yi tsarki da shi shi ma. Duk da ka samu wasu 'yan filo su ce ba an shayar da ba kuma ake ganin nama. Haka ce mai to wannan lamari ne na gaibi. Mu musulmi dama mun yi imani da gaibi. Lulluɓe shi da nama, aljani ya gani ya amfana, wannan tsari ne na gaibi. Amma tun da manzon Allah ya ba da labari, to as-sadiqul masduq ne shi. Babu shakka, babu kwankwanto, gaskiya ya faɗi. Kuma mu mun gazganta shi 100%, babu kwankwanto ko misƙala zarra a cikin zukatanmu akan haka. Saboda haka wanda yake shi ɗan filo ne ko ɗan iska, to ya ci gaba da kwankwanton shi. Amma cewa sai an gani, wannan ba zancen musulmai ba ne ba. Don haka kenan wannan hadisin dai akwai karantarwa a cikin shi mai tarin yawa. Daga cikin darasin da ke ciki, ya karantar da mu girmama Ka'aba, ɗakin Allah, alƙiblar musulmi. Daga cikin darasin da ke cikin shi, ya karantar da mu a wato ladabi na bayan gari da bawali, ba a fuskantar alƙibla kuma ba a bata baya, kamar yadda wannan riwayar za ta zo ta ƙara tabbatar da haka. Daga cikin karatun da ke cikin wannan hadisin akwai wato karantar da mu kamala da cika na shari'ar musulunci, domin manzo Allah sallallahu bai ji wani nauyin yin bayani ba akan waɗannan ababen, domin shari'ar musulunci kammalallar shari'a ce, ta zo da duk abin da ɗan adam yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Daga cikin darasin da ke cikin shi shine akwai karantar da mu girmama dama, cewa hannun dama ana amfani da shi wajen ababe na karamci da girmamawa.
Cikin darasin da ke cikin shi akwai hana taɓa bayan gari da hannun dama. Daga cikin darasin da ke cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wato nisabi na abin da ake tsarki da shi wanda ba ruwa ba shine guda uku, duci uku shine nisabi. Idan ya zama na biyu to bai kai nisabi ba, za a yi amfani da shi ba. Daga ciki kuma akwai karantar da mu wato cewa an hana yin amfani da abu biyu, shine bayan gari da ƙashi, bayan gari na dabbobi da ƙashi. To sannan ciki kuma akwai karantar da mu cewa duk wani abu mai tsarki mai tsarkakewa ya halatta a yi amfani da shi. Duk abin da yake mai tsarki busasshe to ya halatta mutum ya amfani da shi, domin cewa banda bayan gari na dabbobi banda ƙashi, to shi ma kan shi dalili ne akan cewa dukkanin abin da ba shi ba har da shi. Kenan duk abin da ka samu wanda ba wannan ba, ka tabbatar da yana iya tsarkake ka da kyau, to kana iya amfani da shi wajen tsarkakewa. Wali saba an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. As-sab'a wato su ne guda bakwai ko ashabu sunanul arba'a da Imamu Ahmad ibn Hanbal da kuma wa Bukhari da Muslim. An Abi Ayyub al-Ansari, Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu zance akan shi ya gabata. La tastaqbilu al-qiblata, ya ce kar ku fuskanci al-qibla bi gha'itun aw bawl, da ga'idi ko bawali, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku fuskanci mahudar rana ko mahadar rana. To kaga shi yasa aka ce ya kamata ka san alƙibla shine Ka'aba ko? Amma in ka ce alƙibla shine mahudar rana, to wanga hadisin baka gane shi haka mutu. Domin baka fahimtar yadda ake dosa, zaka ga an ce ya za a zaka dora cewa to ya aka yi an ce ka a huskanci alƙibla kuma na an ce a huskanci mahudar rana. Da saboda kai baka san alƙibla ba ne. Ai nan Madina ake magana, su kuma Madina mahudar rana ba na alƙibla su take ba, kuma mahaɗar rana ba na alƙibla su take ba. Alƙibla su tana daga ina? Ashimal. Ina ne shimali da Hausa? Kudu ko arewa? Arewa ko? To guda dai daga cikinsu. Don haka su alƙiblan mutanen Madina tana shimal. Da tunda tana shimal kenan wanda ya kalli sharq ko ya kalli gharb bai fuskanci alƙibla ba kuma bai bata baya ba. To shi aka ce sharriqu aw gharibu. Mu kuma kaga sabanin su ko? Mu alƙiblan mu tana ina? Tana sharq. Don haka mu za mu kalli ashimal ko mu kalli algharb. In mun kalli shimal ko gharb to ba mu fuskanci alƙibla ba kuma ba bata baya ba. Kenan wannan shine abin da shi wannan hadisi yake nuna. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala man ata al-gha'ita falyastatir. Daga Aisha yardan Allah ta tabbata a gare ta, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya zo ya je wajen ga'idi to ya suturci. Rawahu Abu Dawud. Ma'ana duk wanda zai je bayan gari to ya ɓoye, ya ɓuya daga mutane, ya samu wani icce ya lahe bayan shi, ko kuma wato wani duci ko wani abu wanda dai jama'a ba za su ɗora ganin shi ba. Amma ka fito ga kanan firi falo kiri-kiri, to wannan kuskure ne. Kenan wannan ya nuna suturcewa. Sannan kuma hadisin ya nuna cewa falyastatir, wannan ya nuna suturci al'aura. Dan falyastatir ɓuyan da ake nihin kai dan kaka bayyana al'auran ka ko yana bayyana dole ne musulmi ya bayyana, ya ɗora ɓoye al'auran shi. Duk musulmin da baya ƙoƙarin ɓoye al'auran shi, shi bai ɗauki kanshi komi ba, shi bai da damuwa ta inda bawali ya kama shi sai ya sakaka kawai sake ya tai, shi bai da damuwa. A kawai kai ba musulmin kirki ba ne, ba ka da ladabi daga cikin ladabba na musulunci. Sannan kuma har al'adunmu ma sun saba ma haka, ba ka da muru'a. Rawahu Abu Dawud. Wa anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana idza kharaja min al-gha'it qala. Daga gare ta lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya fito daga ga'idi yana cewa ghufranak. Akhrajahu al-khamsa wa sahu Abu Hatim wal Hakim. Shi ma wannan hadisin yana karantar da mu wani ladabi daga cikin ladubba na bayan gari, shine cewa duk mutumin da ya fito daga wurin da aka tanada domin yin bayan gari, to da ka fito daga wajen sai ka ce mi ghufranak. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗi. Me ma'anan ghufranak? Gafaran ka nake nema. Wannan ghufranaka maf'ulun bihi ne li fi'lin mahzufin taqdiruhu as'aluka ghufranak. Yana shine taqdirin shi, as'aluka ghufranaka, domin ghufranaka kaga ai da fataha yanzu ko da nasaba, shi kuma maf'ulun bihi ne, maf'ulun bihi ne mansubun, amma fi'ilin an shahe shi, ana kaddara shi da as'aluka, as'aluka ghufranaka shine ma'anan shi. Da haka ina roƙonka gafaranka ya Allah. To a nan ne malamai suka kawo tambaye cewa to mi manzon Allah ya na laihi a cikin banɗaki wanda ya sa ake roƙon gafara Allah bayan hutawa? Sai suka amsa da amsoshi guda biyu. Wasu suka ce dalilin haka shine manzon Allah yana zikiri a kowane hali, ko ina zikiri yake.
Bakin shi baya yankewa game da ambaton Allah. To amma in ya shiga ban ɗaki, nan wuri ne wanda bai dace ba ambaci Allah ko, don haka dole sai ya yanke. To shi a matsayin shi a matsayin shi wajen Allah yana ganin wannan tawaya ce gare shi a ce ya ɗauke wannan 'yan mintuttukan bai ambaci Allah ba. Don haka wannan tawaye ba zunubi ba ne yayi, kawai wannan tawaye ce yake kallo sai ya ce ina roƙon gafaran ka ya Allah. Dalilin haka nan yanzu Allah sallam yake faɗin wato gufranaka. Wasu kuma malamai suka ce a dalilin faɗin gufranaka shine domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya fi kowa godiya ga ni'imar Allah. To yana cikin manya-manyan ni'imomi kamar da can karatun baya na faɗi ko, ka samu ka zo bayan gari ya huto su bulƙaƙar lahiya lau bai laƙe ba. Domin wannan bayan gari ko bawali idan ya laƙe ya ƙi hutawa to matsala ce, za ka cutu, cututtuka za su iya kama ka, kai ba cututtuka ba mutuwa ma za ka yi, insha Allah mutuwa za ka yi. In dai kaga ya ƙi hutawa bayan gari ko bawali ya ƙi hutawa, aka yi kawai bai hutawa ko, to ka fara wasiya, akwai matsala. Ashe ya fito lahiya lau ba tare da an samu tangarɗa ba ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. To kai kuma ɗan adam godiya ga ni'imar Allah kai ƙasashe ne akan haka, saboda kasawa akan gode ma Allah akan wannan ni'ima babba, shi yasa in manzo Allah ya hoto sai ce gafara ka dai nake roƙo ya Allah, domin wannan babban ni'ima ni ba ni iya gode mata. Don haka manzo Allah sallam ya fi kowa sanin Allah. Shi shine wanda yake cewa subhanaka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Wani mai hikima ya ce tabaraka man shukrul wara anhu yaqsuru likauni ayadi judihi laysa tuhsaru fashakiruha yahtaju shukran li shukriha kadhalika shukru shukri yahtaju yushkaru fa fi kulli shukrin ni'matun ba'da ni'matin biduni tawa'in duna hashukru yasgharu faman rama yaqdi shukra faman rama yaqdi shukra wajibiha haqqa shukra wajibiha ko to ala kulli hal baitin zuwa ƙarshe. Wannan mai baitocin cewa yayi albarkatun Allah sun yawaita wanda godiyar bayi ba ta iya, tana kasa cike gurbin ni'imar shi. Duk fashakiruha, duk wanda ya gode ne ni'imar Allah ya hataji shukuran li shukriha, yana buƙatar wata godiya akan wannan godiya. In Allah ya ma ni'ima kuma sai ka gode, waye ma ni'ima ka gode? Ita ma godiyar da ka wata ni'ima ce yama haka, inda ga dama da sai saka cikin butulu. Amma ita ma godiyar da yama ya maka ni'ima ka zama cikin wanda suka gode. Sai sa ya ce fashakiruha ya hataju shukuran li shukriha, mai godiya ga ni'imar Allah yana buƙatar wata godiya domin godiyar da ya yi ma Allah ita ma ni'ima ce. Kazalika shukuru shukuri ya hataju yushkaru, ya ce haka ma ita ma godiyar godiya tana buƙatar godiya. Yace fa fi kulli shukurin ni'matun ba'da ni'mati, a cikin kowace godiya ni'ima ce bayan ni'ima, duk in kai godiya to wata ce ita ma sabuwa. Yace don haka kwata-kwata mutum ba zai iya ba, wanda ma ya ce sai ya gode ma Allah yanda ya cancanta a gode mashi, to ƙarya ce yake yi wannan. Idan mutum ya ce shi billahi lazi sai ya gode ma Allah, kawai sai ya gode ma yanda cancanta, shine ya ce faman rama yaqdi haqqa wajibi shukri ha tahammala dhimna shukri ma huwa akbar. Yace yanzu cikin wannan godiyan ma da yake sanya ya ma ɗaukan makan shi zunubin da ma ya hi girma, ya kwaso wani abu mai girma. Yace shi billahi lazi sai ya gode ma Allah ko, to ya tabko mugun abin da yanzu watakila dama. Shi yasa wata rana an ce Annabi Dawuda ya ce ya Allah, ya za ni in gode maka? Da ya irin wannan tunanin ya ce ya rabbi kaifa ashkuruka in ana sallaitu fa min indika, wa in ana ballaghtu risalataka fa min indika, wa in ana tasaddaqtu fa min indika, fa kaifa ashkuruka ya rabb. Yace idan na yi sallah ni'ima ce daga wajenka kan mani, idan na yi sadaka ni'ima ce, saƙo da ka turo ni da shi na annabta in na isar ni'ima ce kamar waya za ni in gode ma, sai ƙara mana kake ni'imomin. Sai Allah ya ce mashi al'ana shakarta ni ya Dawud, ai yanzu kan mana godiya kam ya kai Dawud. Da yarda da Allah ya ma ni'ima shi ma nau'i ne na godiya. Allah yana son in ka samu ni'ima ka yarda, ka ɗora muku-muku ba. Allah ya ka mai arziki kana rayuwar talakawa, bai ka a gano ka akwai kun san mutum mara kai wanda yake irin wannan rayuwar. Haka Allah ya baka arziki amma kawai kullum in ka ji ma ana kuka kai ma sai ka kama ai tai. Wallahi haka dai ne rayuwar nan, muna karɓar hisabi, kai ta maganganu.
Irin na wanda ba su nuna godiyar Allah, wa amma bi ni'mati rabbika. Yasa Abdullahi bin Umar cikin addu'o'in shi yake cewa Allah, ina roƙonka ka sanya ni cikin masu godiya ga ni'imarka, masu yabo akan ni'imarka, kuma masu gayin ni'imanka da bakinsu. Yawar Allah, Allah ya mutum ni'ima, Allah yana son ya ɗora bayyana, ya ɗora gai. Ka ɓoye, ka yi rayuwa ta talakawa, ranar kiyama a tada ka cikin masu arziki. A san akwai wasu mutane sai sun ga surprise ranar kiyama, wallahi. Kana gan shi yana zuwa hamata, yana wahala, yana fama, ranar alkiyama kawai sai gan shi Allah ya su da manya-manyan masu kuɗi wanda ake zanawa a duniya. Sai gan shi layin su, ka rasa ya ne aka yi. Kana shi wancan matsiyacin na duniya ya ne aka yi kuma ya zama haka. Don haka dai muna son mu yi da kaiwa ƙarshen babin, bari mu ɗan zabga da gudu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-gha'ita fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjarin fa wajadtu hajarain wa lam ajid thalithan fa ataytuhu bi rawthatin fa akhadhahuma wa alqa ar-rawtha wa qala hadha riksun. Akhrajahu al-Bukhari, zada Ahmad wa Daraqutni itini bi ghairiha. Daga Ibn Mas'ud yarda Allah tabbata gare shi ya ce bayan gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen bayan gari, fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar, sai ya man umarni in zo mai da duwatsu guda uku. Fa wajadtu hajaraini, sai na samu duwatsu guda uku, walam ajid thalithan, sai ban samu na uku ba. Fa ataituhu bi rawsatin, sai na zo mai da wani kashin dabba. Fa akhadhahuma, sai ya karɓe su, wa alqar rawsa, ya jefar da wannan kashin dabba, wa qala hadha rikisun, ya ce wannan kazamta ne, najasa. Akhrajahu al-Bukhari, zada Ahmad wa Daraqutni itini bi ghairiha, ya ce ka zo mana da wani shi. Kana wannan hadisin cikin shi akwai irin karatun da ya gabata na cewa ana son mutum ya amfani da dutse uku, mai alal aƙalli kenan, daga uku zuwa sama ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu da ya jiwa da wannan, shi ma cikin akwai nuna cewa ba a iya amfani da shi, domin inda ana amfani da shi manzon Allah ba zai yi jiwa da shi ba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yustanja bi azmin aw raithin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a yi tsarki da ƙashi ko kuma bayan gari, wa qala innahuma la yutahhiran, ya ce kuma lalle su biyun nan ba su tsarkakewa. Rawahu Daraqutni wa sahahu. To kaga wannan shi ma illa ne daga cikin ilal wanda muka gani a can baya, wanda dalilin da yasa aka hana amfani da su domin ba su tsarkakewa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanzihu min al-bawl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi tsarkaka daga bawali, fa inna ammata azabil qabr minhu, lalle mahi yawan azabar kabari daga gare shi ne. Rawahu Daraqutni. Wannan hadisin ya karantar da mu cewa ana son musulmi ya nemi tsarkaka daga bawali. Neman tsarkaka daga bawali ta huskoki guda biyu ne. Huska na farko shine lokacin da mutum yake cikin bawalin, ya yi iya iyawan shi kan bawalin ya waltsan mashi, kai ya waltsi ga kayan shi ko ya waltsi a jikin shi, shine neman tsarkaka ko. Sannan huska ta biyu shine in ya riga ya taba jikin shi ko ya taba kayan shi, to yayi ƙoƙari sai ya tsarkake kayan shi. Wannan shine wato al-istinzahu min al-bawl, domin istinza shine talabun nazaha, an-nazaha kuma at-tahara ko. Dan haka ana ku nemi tsarkaka daga bawal. Kenan ku iya iyawanku. Manzo Allah sallallahu ya kasance ko dan yaro ya ɗauka idan ya mai bawali sai ya yayyafa ruwa, domin ya ce ana yayyafa ruwa ga bawalin dan yaro. Kaga shi ma zai neman tsarkaka ne daga bawali. To manzo Allah ya ce ku nemi ku samu tsarkaka daga bawali, kar mutum ya yi wasa da lamarin bawali ya ɗauke shi ba komi ba, a'a komi ne shi, matsala ne, najasa ne. Saboda haka istanzihu min al-bawl. Sai manzo Allah sallallahu ya ce domin mahi yawan azaba kabari ana yi wa mutum ita ne dalilin bawali. Wannan hadisin cikin shi akwai karantar da tabbatar da azaba kabari ko? Kuma wannan ijma'i ne na malamai. Azabar kabari ta tabbata da Alkur'ani ya nuna ta, sunnar Annabi ta nuna ta, ijma'in malamai ya tabbatar da ita. Babu wanda ya saba akan cewa akwai azaba a kabari a cikin musulman duniya sai Mu'tazila da wanda suka bi su irin yan Kalakato na yanzu ko? Su ne kawai suka saba suke ganin babu azaba kabari. Su kuma Mu'tazila wato ba a biye masu. Tun a da har zuwa yau, duk wanda aka gano ra'ayin shi irin na Mu'tazila ne, to yana cikin wanda ba a lissafa sabanin su. A ce musulmi sun yi ijma'i cewa akwai azabar kabari, ba ka cewa a'a ba ijma'i ba ne, akwai saɓani, ƴaƴan Kalakato ba su yarda ba. Yau musulmi aka ci, ko baka ji ba ne da kyau? Ko ka ce a akwai saɓani, ai Mu'tazila ba su yarda ba. Musulmai aka ce, musulmai waɗanda suke bin musulunci da kyau, ijma'in musulmi ne cewa akwai azaba a kabari. Wanda ba su yarda ba, su Mu'tazila, dalilin su na rashin yarda shine saboda ya saba ma hankali. Su kuma duk abin da ya saba ma hankali dama ba su yarda da shi ba. Shiriri tan Mu'tazila ta kai su Har suna ba da misali suna cewa yanzu ne inda za mu je makabarta mu tono kabari, da za mu tar da mutum yadda muka sanya shi, ba za mu ga alamun ya sha azaba ba, ko kan shi ya kumbure, ya sha duka ko wane ne. Kenan alama ta cewa wai saboda tsabar su ba su yadda da abin da hankali da shi. Kuma azabar kabari yana cikin al'amurra na gaibi, yana cikin al'amurra na gaibi. Don haka dai da kaji mutum yana kwankwanto akan azabar kabari, to irin ra'ayin waɗannan ne gare shi. Eh, wani ɗaya ne daga cikin batattu hallakaku, Allah mu tsari da su. Amma ijma'i ne na malamai, hadisai da yawa na manzo Allah sallallahu sun tabbatar da azabar kabari. Wata rana Aisha, yardan Allah ta tabbata gare ta, ta haɗu da wato wata bayahudiya, sai ta ce mata ki ɗora neman tsari daga azabar kabari. A Aisha sai ta yi mamaki, yanzu cikin kabari ake azaba? Sai ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu, wai ta bayahudiya ta ce ana azaba cikin kabari, in ɗora neman tsari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mata da lalle akwai azaba cikin kabari, kuma manzo Allah ya ce ku ɗora neman tsarin Allah daga azaban kabari. Kaga wannan karara hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce wasu kaburbura guda biyu ko, sai ya ce innahuma la yu'azzaban. Dan haka akwai dai dalilai da yawa na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wanda suka tabbatar. Akwai ayoyi na Qur'ani su ma wanda suka nuni akan azabar kabari. Don haka wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisan da suka tabbatar. Kuma azabar kabari tana da dalilai. Daga cikin dalilai na ayi ma mutum azaba a kabari akwai yawo da annamimanci ko. Sannan kuma wannan hadisin karara ya nuna mahi yawan masu shan azabar kabari saboda matsalar bawali ne. Ba su tsarkaka daga bawali, ba su kula, ba su ɗauke shi komi ba, suna wasa da sha'anin shi. Sai mutum ya zama damo damo ya dame jikin shi da bawali kuma ya je ya sallah, to akwai matsala. Walil Hakim akthar azab al-qabr min al-bawl wa huwa sahih al-isnad. Wato riwaya Hakim mahi yawan azabar kabari saboda bawali ne, wato shi ma isnadin shi mai kyau ne. Wa an Suraqa ibn Malik radiyallahu anhu, daga Suraqa dan Malik yarda Allah tabbata gare shi. Suraqa ibn Malik ibn wato Ju'shum radiyallahu anhu shahararren sahabi ne sananne mai kisa shahararriya sananniya, yana cikin wato ru'asa. Da haka shine yake cewa allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil khala'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a wajen bayan gari an naqa'u da alal yusra, mu zauna akan kafar hagun, wannan sibar yumna mu kafa ta dama. Rahul Baihaqi bi sanadin da'ifin, Baihaqi ya rawaito shi da sanadi mai rauni. Kina wannan hadisin da'ifi ne amma ana aiki da shi domin yana cikin fada'ilul a'mal. Shi kuma ahadisu da'ifa yu'malu biha fi fada'ilul a'mal, kamar da malamai suka ce da'ifan hadisai ana aiki da su cikin ayyuka masu falala, wanda abin da abba aiki da su shine wajen halattawa ko haramtawa. Ba aiki da hadisi da ifi wajen a haramta abu ko a haram ko a halatta. Amma in wajen ababe ne na falala, kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, wannan ba matsala. Dan ka tsoratar da mutum game da lahira, ka ga amfani da kaga wannan ba haramta ba kai ko halatta ba. To da haka dai wannan hadisin ana aiki da shi duk da dai da ifi ne. Kuma hadisin ya karantar da cewa sifar bayan gari shine mutum ya zauna akan kafar mi, ma'ana ya zauna da ɓangaren shi na mazaunin shi akan kafar hagu. Kafar hagu ita zai zauna akan ta, kuma ita zai dogara gare ta ya ba da ƙarfin shi akai. Ita kuma kafar dama sai ya tada ta haka, ya tada ta kenan ya ta zama ta tashi tsaye haka. Wannan sifar wadda ita ce hadisi ya nuna, me hikimar da yasa ake son mutum ya yi ta wajen bayan gari? To malamai sun yi ƙoƙarin ambata hikimomi, Allahu a'lam. Daga ciki wasu sun ce hikimar da ke cikin haka shine saboda wato bayan gari ne, ai shi kuma ƙazamta ne, shi kuma kayan ƙazamta an yi sa a karkata da su wajen hagun ba wajen dama ba. Saboda haka ake son ka kuɓutar da kafar dama daga wannan. Wasu kuma suka ce dalilin haka shine domin uwar hanji a cikin jiki tana kotan hagu. Tun da kotan hagun take, idan mutum ya karkato haka ya yi irin wannan position kin, kuma ya zamana ya karkato a ɓangaren hagun, kenan shi zai ba shi dama ya zazzage cikin sauƙi. Ai kamar mutum zai ɗibar mai ne a cikin budo, in ya ɗan ɗaga shi ya sa tiyo, baka ga ba tare da ya mai wani abu kai tahowa yake gaba ɗaya sai ya taho, kuma bai daina tahowa sai ya ƙare. Ya to haka nan ne shi ma lokacin da mutum ya wannan position kin ya fi sauƙin zazzage kewa gaba ɗaya. Wannan kenan ɓangaren likitanci, yin haka nan ya hi ba wato ya hi ba da damar shi bayan garin ya fito cikin sauƙi kuma ya zamo ya fito gaba ɗaya, saɓanin idan ya yi saɓanin shi. Kuma na taɓa jin wani malami ya kawo ta kissa wadda ni da hanzu ban haɗu da ita ba cikin karatu, to ban san inda ya karanto ta ba. Ita ma ya ce tana daga cikin dalilai, shine cewa ce lokacin jahiliya In mutum ya je bayan gari, yawanci su suna neman wasu inuwoyin itace ne, kamar yadda muka karanta ko a baya, suna neman itace masu inuwa ne sai su. To shi kuma lokacin in mutum ya yi marmarin kuɗi, bai da kuɗi, cikin mutanen jahiliya, kawai sai ta da buhun shi ya haye wani icce saman shi. In ya haye iccen sai ya jira icce mai duhu. To da wani ya zo bayan gari sai ya yi tsugunna, kai sai ya sako mai igiya ya laulaye shi. In ya laulaye shi daga baya sai ya sama da shi. Sai in ya sa buhu sai ya je kai shi kasuwa, ya zama bawa. To wannan malamin da ya kawo wannan kisa ya ce wata rana wani daga cikin kafirai ya zo ya ji manzo Allah sallallahu yana wa sahabban shi nasiha, yana karantar da su irin wannan position kin. Shi ma wata rana sai ya huta ya ce bari in yi yanda na ji wannan mutumin yana gaya wa mutanen shi. Shi ma sai ya zo irin wannan position. Sai ka aka yi katari a sha akwai wani saman ici yana jiran na kaiwa kasuwa. Ya aza hannun shi haka, ya tagun, ya dogara akan kafar shi ta hagu, ya tada kafan shi. To ko da ya sako ma kenan haka da yayi, dama izarin shi yana nan riƙe gare shi, hannun shi kuma yana haka. Ko da aka sako igiya ta zargage shi haka, kamin ta ila lawai shi sai ya tullar da ita. Dama da ya tashi sai yanka da gudu cikin sauƙi, bai sha wahala ba. To ya ce wai dalilin haka sai ya je ya musulunta. To Allahu alam, wannan kissa ban taba ganin ta ba, kana yiwa akwai ta, karatu mu bai kai gare ta ba. Wa an Suraqa wa anna Isa ibn Yazdad an abihi radiyallahu anhuma. Isa ibn Yazdad, Yazdad ana karantawa Azdad da alhamza, ana karantawa Yazdad. An abihi radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga baban shi da Allah tabbata gare su ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idza bala ahadukum falyantur zakarahu thalatha marratin, idan ɗayan ku yayi bawali to ya matse al'auran shi sau uku. Rawahu Ibn Majah bi sanadin da'ifin, Ibn Majah rawaito shi da sanadi mai rauni. To me yasa ake son ya matse? Saboda ragowan bawalin ya fi cike ko wanda bai yi da hicikewa ba, ya dan daddanna ya mammatsa saboda ragowar da ya laƙe ya yi da fitowa. To amma wannan hadisi da'ifi ne, kuma malamai sun ce mammatsa wannan yana da illa biyu. Illa na farko shine akwai wasu jijiyoyi masu rauni wanda suna iya kacewa mutum ya samu matsala. Illa na biyu kuma suna iya dalilin haka yana iya zama sababin wasuwasi. Shi kuma da abin da zai jama mutum wasuwasi ana son ya nisance shi. Shi yasa ma wasu malamai suka ce kawai wannan hadisin ba aiki da shi, kuma bai dace ba musulmi ya dora wani mace-mace bayan ya gama bawali ko wani jaye-jaye. A kawai ka yi bawalinka da ya tsiyaye ya ƙare, ka yi ɗahara ka tashi ka tahiyanka. Amma ka yi bawali ka ƙare ka tsaka kana wani jaye-jaye ko wani mace, suka ce wannan kawai akwai matsala. Matsala na farko shine kama kanka illa, da ma akwai jijiyoyi masu rauni wanda in suka kace shi kenan ba a samun irinsu, babu likita da za a maida masu. Sannan haka kuma ƙarin ƙara kuma wannan yana zama sanadiyar, musamman in mutum dama mutum ne mai wasuwasi, to wannan zai ƙara haddasa mai wasuwasi. Shi kuma wasuwasi gaba ɗaya so ake yi watsi da shi. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya tsananta ma masu yin haka nan a cikin littafin shi Ighasatul Lahfan fi Maqaid Shaitan, ya ce duka yana cikin kaidojin shaitan. Kawai shaitan ya zo ya nuna ma ai bai yi da hutawa ba, ya ce har ma ya ga mutanen da su in sun yi bawali sai sun tashi sun yi wani ɗan tsalle tsallu saboda tsabar wasuwasi da kwankwanto. Wai in yayi bayan yayi mace mace yayi mace mace sai ya tashi ƙara tsallo, wai ya zazzago. Kenan akwai wani wai yi da zazzagowa gaba ɗaya. Kaji da Allah wa sa ka sa kai uku. Za ka shari'ar musulunci sauƙi gare ta, mutum ba zai yi haka ba sai in wani dalili yasa ya buƙaci dole sai yayi. Amma dai hadisi da ifi ne, ba aiki da shi. Wani bin Abbas radiyallahu anhu ma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Quba فقال إن الله يثني عليكم فقالوا إنا نتبع الحجارة الماء. رواه البزار بسند ضعيف وأصله في أبي داود. Wannan hadisin daga Ibn Abbas yadda Allah tabbata a gare su ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tambayi mutanen Quba. Quba wani yanki ne cikin Madina, wani ƙauye ne wanda kamin a shiga Madina ake fara kaiwa gare shi, to shi ake ce ma Quba. Kenan Quba wannan ana karanta shi da madda Quba, kuma ana karanta shi da qasr. Aga in kace Quba'un da alhamza ko kuma kana karanta Quba ka wadda alhamza, duka ana karanta shi hakan. Quba, Quba da Quba. Ana cewa kuma abin da ya inganci shine Quba. Ana hawance abin da ya inganci Quba a kalma ce munawwana, nan kalma ce munawwana masrufa. Da haka zaka ce a hadhihi quba'un, Zaka ce ba a hadhihi Quba'u, ce a wai mamnu'un min sarfi ne, ƙarya kake, wannan munsarifi ne. Zaka ce hadhihi Quba'un, ataitu Quba'an, marartu bi Quba'in, shine yafi inganci. Haka wannan kalmai masrufa ce munawwana. Sannan akwai ta ƙasar nata, ka ce Quba ba tare da alhamza ba. Kenan wannan shine shahararre a lugha. Amma sabanin haka, wanda wasu malaman nasu ranka ba su da gano na hawan ba ne. Wanda kaji ya ce ma Quba a munu min sarfi ne, to bai yi da karantar nahawun ba ko bai yi da fahimta ba, kawai ka huddo tanwini malam. Don haka wannan Quba nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya sabka lokacin da ya hijira. Ya sabka, aka gina masallaci, shahararren masallaci wanda ake ce mashi Masjid Quba. Lokacin wato wata kenan wasu kabilu ne daga cikin kabilun mutanen Madina wanda ake ce masu Banu Amri. To nan manzo Allah sallallahu ya fara sauka, aka gina wannan masallacin, wanda wannan masallacin Allah ta'ala ya ambaci cikin Alkur'ani ko ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan masallacin na Quba, dalilin sabkar da wannan ayoyin na suratul Tauba shine domin bayan gina shi wannan masallacin, akwai wani mutum wanda a lokacin jahiliya yana ibada, ana ce mashi Amr, yana da ƙoƙarin ibada lokacin jahiliya. Amma ko da manzan Allah ya hijira sai ya gudu ya bar garin, bai yadda da manzan Allah sallallahu ba, kuma ƙarshe sai ya dawo yana gunciri tsoma cikin munafukai. Don haka sai ya samu munafukai yana kwatanta musu cewa ai ya kamata a yi wani masallaci, wato gehen wannan masallacin na Quba, a yi wani masallaci. Kuma abin da ya sa ya nemi a yi shi kuma neman a yi ma haɗin baki ne tare da wani Bayahudi, saboda in sun zo ya ƙatar manzo Allah sallam kafirai, to sai su ɗora sarke makamansu nan wurin. Su kuma munafukan sai suka zo suka nuna wai ai alheri ne, inda musulmi suna da yawa babu matsala a ƙara masallaci. Da haka sai suka zo suka yi shirin yin wannan masallacin, suka gina shi. Bayan sun gina shi, saboda tsabar ƙwarewa a wajen munafuci, sai suka je suka kalallamce manzo Allah sallallahu, suka nuna wallahi tallahi abin da ya sa muka yi masallacin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sani, shine saboda alheri da kuma nufatan cewa mu manufan mu shine. Suka dai kare yaki kamar da ayat Qur'ani ta faɗi ko wala yahlifunna in aradana illa alhusna, suna rantsuwa da Allah su billahi allazi alheri ne suka yi nihi, wallahu yashhadu innahum lakazibun, la taqum fihi abada. Sai suka nemi manzon Allah ya zo ya yi masu sallah ciki, saboda kar wasu mutane su sa kwankwanto a zuciyansu. In ya zo ya yi sallah kenan kowa zai gano babu wata matsala, ai duka karuwa ce ta musulunci. Sai manzon Allah bai san gaibi ba, ko ya san gaibi? San gaibi bai san abin da suka ɓoye ba. Shi ya yarda da abin da suka bayyana mai, sai ya ce yanzu manzon Allah yana cikin uzuri, yana cikin tahiya ne, zai je yaƙin Tabuka. Sai ya ce masu su jira, babu matsala, ana dawowa daga yaƙin Tabuka ya masu alƙawalin ba zai sauka ko ina ba sai nan, sai ya zo ya yi sallah nan wuri. Manzon Allah sallallahu ya huta. An je a yaƙin Tabuka fa ne aka saukar da wannan ayoyin. Allah ya turo mala'ika Jibril ya karanta wa manzo Allah sallam wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradana illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun la taqum fihi abada. Allah ya hana annabi zuwa yi sallah cikin masallacin. Allah ce mai kar ka saki ka je kai sallah cikin shi har abada. La masjidun ussisa ala taqwa, ai masallacin nan wanda aka assasa shi akan tsoron Allah shine Masjidul Quba ko, min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da haka da manzo Allah sallallahu ko da aka saukan wahayi sai ya gano abin da ke faruwa. Ko da ya dawo daga yaƙin Tabuka sai aka je aka ma wannan masallacin da ran mikiya, aka rugurguje shi, aka roshe shi. Kaga wannan shi yasa kuma sai aka ɗora kiran shi da suna Masjidid Dirar. Haka shine Masjidid Dirar, wannan masallacin da aka yi dan cutar da wani. To shi yasa ko gobe ka zo ka gina masallaci dan yaƙi da wani masallaci, to sunan naka Masjidid Dirar, kuma bai halatta a yi sallah cikin shi ba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi. Dan haka ba a yin masallaci dan dai a cutar da wani ko dan a ba wasu haushi a zo a gina masallaci, ba a yin haka. In kai haka to masallacin ka sunan shi Masjidid Dirar, kuma ya halatta a roshe irin wannan masallacin.
Idan shari'ar musulunci ake. Don haka to wannan masallacin shine manzo Allah sallallahu ya sai ya tambayi mutanen Quba. Faqala, sai ya ce masu, inna Allah yuthni alaikum. Lalle Allah yana yaban ku. Ya ce cikin masallacin nan akwai mutane waɗanda suke son tsarkaka. Menene yasa Allah yake yaban ku? Faqalu, sai suka ce, inna nutbi'ul hijaratal ma. Lalle mu muna bin duci ne da ruwa. Ma'ana wajen tsarki muna amfani da duci, in mun goge mun goge kuma sai mu wanke da ruwa. To wannan dalilin ne yasa Allah yake yaban su, saboda Allah yana son masu tsarki. Rawal Bazzar bi sanadin da'ifin. Bazzar ya rawaita hadisin da sanadi mai rauni. Wa asluhu fi Abi Dawud da Sahih ibn Khuzaimah min hadis Abi Hurairah radiyallahu anhu bidun dhikr al-hijara. Kenan Ibn Khuzaimah ya inganta shi ta hadisin Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi, amma ba tare da ambatan hijara ba. Kenan za mu tsaya a nan wurin, lokacin sallah ya riga ya yi. Abinda makaranta da Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.